A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Bola Ahmed Tinubu suka yi ganawar sirri a daren jiya a cikin fadar shugaban ƙasar Najeriya, wanda har yanzu ba a fitar da wata masaniya mai ƙarfi game da wannan tattaunawa tasu ba. Sai dai majiya mai ƙarfi ta wani gefen, musamman ma masu ɗaukar rahotanni, sun bayyana cewa sun tattauna ne ba don komai ba kan cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyya ta APC, za a bashi dukkanin kujerar da yake buƙata. Sai dai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har aka gama tattaunawar, a hasashen mutane bai faɗa abin da yake buƙata ba, domin da kamar a ce ya faɗa da tuni wato an bayyana. Sai dai magoya bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP daban-daban suna ta cece kuce, wanda wasu da yawa suna cewa idan har Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, to fa tabbas idan ba dama ɗaya aka bashi ba, to fa babu wani amfanin komawar tashi. Haka zalika wasu kuma suke cewa idan har ya koma jam'iyyar ta APC, ya sani cewa fa babu wani amfani da jam'iyyar za ta yi mishi. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa an maida shugaban jam'iyyar APC cikin kudancin Najeriya ne ba don komai ba sai dan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu damar da zai wataya, ma'ana ya samu damar da zai farfaɗi maganganun da yake buƙata a cikin tafiyar ta APC. Wasu da suna ganin cewa idan har Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai samu damar hawa kujerar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ba, wato Bola Ahmed Tinubu, wasu da suna ganin cewa idan har bai samu damar hawa wannan kujera ba, to fa tabbas komawa jam'iyyar tashi ta APC ba ta da amfani, haka zalika ba ta da wani galiyo, kuma sannan ba ta da wani wato katabis. Inda wasu kuma da suka bayyana cewa komawar tashi ita ce zai sa wannan ta'addanci da ake matuƙar fama da shi a cikin arewacin Najeriya a samu sassauci, domin dukkanin wani ɗan arewacin Najeriya ya san mulkin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da ina gwamnan jihar Kano. A wannan lokaci kowa ya riga ya san da cewa baya ɗaukar raini, sannan kuma baya sassautawa wanda baya sassautawa. Shi kuwa mai girma Kashim Shettima har yanzu bai bayyana komai ba, inda wata majiya mai ƙarfi ta fara jita-jitan kan cewa Kashim Shettima a koda yaushe zai iya rantaba hannu akan takardarsa ta murabus daga kan kujerarsa ta shugaban ƙasa na mataimakin shugaban ƙasa, inda ya bayyana cewa idan har wato ya ci gaba da zama, ya san da cewa a koda yaushe ransa zai ci gaba da ɓaci, kuma hankalinsa zai ci gaba da tashi, sannan kuma fargaba za ta iya sa mishi wani yanayi a cikin, wato za ta iya ma taɓa mishi rayuwarsa ko kuma ta taɓa mishi lafiyarsa, wanda majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa ya fara hasashen zai ajiye kujerarsa domin hakan zai fi mishi sauƙi. Idan kuwa muka garzaya cikin ɓangaren jihar Zamfara, har yanzu 'yan ta'adda suna ci gaba da mamayar abubuwan da suke so, inda 'yan jihar wasu ƙauyuka sun fito sun fara zanga-zanga duba da cewa suna cikin mummunan yanayi, inda suka rufe babban titi na cewa babu shiga babu fita, duba da cewa idan fa har ba a magance musu matsalarsu ba, to fa ba za su taɓa zama ba. Inda wasu kuma rukunin iyaye da 'ya'ya da manyan, inda su kuma suka tafi gidan gwamnati na jihar wato ta Katsinan, inda wasu da suka ce ai hakan shine zai fi sauƙi, domin idan ba haka ba za a ci gaba da kashe su, inda suka ce ga damuna ta faɗi amma har yanzu ba su samu damar da za su je su yi shuka a cikin gonakinsu ba, wanda idan mutum ya kuskura ya je yi shuka, to fa ya sani cewa zai iya dawowa ba tare da ransa ba, ko kuma ya dawo babu hannu ko babu kafa ko kuma babu wani sassa na jikinsa. A hakan ma fa idan ya dawo a raye kenan. Idan kuma mutum bai taki sa'a ba, to fa yana durƙushe yana cikin wato aikin gonarsa, yan bindiga za su iya zuwa su ɗauke shi sama da faɗi da shi. A taƙaice sai an biya kuɗin fansa kenan. Hakan ne yasa mutanen ƙauyen sama da kimanin mutum 1,000 da wani abu suka fito suka yi zanga-zanga kan cewa su fa sun gaji da wannan gafara sa suka ƙaho da suke ta fama da shi ba. Da haka suna buƙatar gwamnatin jihar Katsina ta yi dukkanin abin da za ta yi wajen ganin cewa ta magance wannan matsala na wato ɓangaren ta'addanci da suke matuƙar fuskanta, inda suka ce idan har ba su noma ba a bana, to fa tabbas nan da shekara ɗaya za fa su dinga iya faɗuwa suna mutuwa, ko kuma suna ji suna gani su tashi su bar mahaifarsu, su bar inda aka binne iyayensu da kakanninsu. Inda suke ƙara zanga-zanga da cewa suna roƙon gwamnatin jihar ta Katsina kan cewa ta taimaka ta ba da wata muhimmiyar gudunmawa wajen ganin cewa an magance wannan matsala na matsatsalu da suke fuskanta na rashin tsaro a cikin yankin ƙauyukan nasu. Har yanzu 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, musamman ma duba da yadda jami'an tsaro suka samu nasarar cafke wani ɗan ta'adda, inda suka bayyana wasu sirrika daban-daban, inda a yanzu za mu kunna muku rikodin game da wannan mace, inda wannan mace ta bayyana sirrika daban-daban, inda ita kanta ƙasar goma 'yar ta'adda ce domin ta bayyana sirrika daban-daban. Sai dai ko babu komai an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Bari mu haɗa ku da ita domin ku ji kalar tattaunawar da muka yi da ita.
Ni Fa'iza Haruna.
Gimi.
Gimi.
Ranka.
Rinka.
Na yi alkawari.
Na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma Gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata.
gaskiya.
Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki?
Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da ɓarayi sa aka kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa?
A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ma hukuma gaskiya.
Kin yadda asirinki ne to nisa za ki faɗi gaskiya, Malama Fa'iza?
Eh.
To Malama Fa'iza, akwai fa buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda?
Eh, na amince, na yadda.
To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo ɓarayi suka ɗauki mutane?
Sau biyu na kirawo su.
Sau biyu?
Suka ɗauki ɓarayi, suka ɗauki mutane.
To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki kasan?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Ɓarawo ne shi.
Cikin barayi yake shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komi ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Dama kina zuwa ne ko a'a baki zuwa?
A'a, ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu ne na samu kaina.
To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko, sai na biyu a ina ne shi kuma kika yi?
Sai Armaya.
Armaya?
Eh.
Shi kuma wa, shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan suke sa ana ɗauka su kenan?
Eh.
Har gida ake tada su a ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikinsu wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka man ba.
Eh.
To da bai ɗinka man ba sai na amshi abuna.
Na'am.
Shi ne sai na sa aka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To a ita matai tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita?
A'a, ita ba a kashe ta ba.
An dawo da ita, ta dawo?
Eh.
Yanzu haka tana nan Rinkai?
Ta dawo amma ta bar garin.
Ta bar garin, ba ta garin yanzu?
Eh.
To Malama amma Fa'iza, daga ɓangaren infomanci kenan na ɗaukan mutane, ɓangaren ɗaukar kuma korar dabbobin mutane fa, waye wa dabbobin waye kika kira aka ɗauka aka kora?
Wani mutune ne na.
A ina yake?
A nan yake, Sabuwar Unguwa.
A wane gari?
Na Rinka.
Cikin garin Rinka?
Eh.
Eh, Sabuwar Unguwa?
Eh.
Wa me sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
To da mi da miye aka kore nashi shi kuma?
Awaki.
Da?
He shanu.
Har guda nawa?
Ban san ko guda nawa ne ba.
To da aka saida nawa aka baki kasanki?
60,000.
60,000?
Eh.
A'a, to can shi su Armaya nawa aka ba da kasanki?
60,000.
Shi ma 60?
Eh.
Shi kuma su Aminu Mezi, shi kuma aka baki kasanki?
50,000.
Shi kuma 50,000?
Eh.
To 60,000 60 sau biyu, sai nan kuma 50,000?
Eh.
Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya ne kika faɗa kan?
Eh.
Ki ji tsoron Allah, Malama Fa'iza.
Na yi jin tsoron Allah.
Kada ki ƙari bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai za ki gaya wa, Malama Fa'iza.
Shi na aikata kuma shi na faɗi.
Shi kaɗai ne?
Eh.
To sai ɗaya hudar da kike yi da ɓarayi ta lalata kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa kuma da wa da waye kike